Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mai Sandar Girma kashi na 5. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku. Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tasharmu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa. Sai ku biyo mu. Ɗaga ta ya koma gefe ya kwanta yana shafa ɗinsa, yana lasar bakinsa, yana ajiyar zuciya. Hawaye take cikin fitar hayyaci, shi ma da ƙyar ya tashi zaune. Yana danna mata ƙirji, jin ta sauke ajiyar zuciya. Ya ba shi damar ɗaga ta cak suka shiga bathroom. Ya haɗa musu ruwa, ya yi mata wanka, ya gasa ta da ruwa mai zafi da ya jefa wasu ƙwayoyi a ciki, tana kuka tana kaɗa masa kai. Shi ma yana share hawaye, ya rasa me yasa duk wani rashin imaninsa ya ƙare a kan Habi. Bai san me yasa kullum zuciyarsa take raya masa ya yi mata mugunta ba. Cikin sanyin gaba ya ɗauko ta ya kwantar da ita a resting chair saboda ko zama ta kasa. Ya gyara musu gadon, ya sake ɗaga ta ya kwantar da ita, ya buɗe fridge, ya ɗauki fresh milk, ya tashe ta zaune ya ringa bata tana haɗiya da ƙyar. Sai da ya ga ta sha sosai sannan ya bata magunguna, ya kwantar da ita Nick shi ma ya kwanta. Ya haɗe jikinsa da nata, zafin zazzaɓin jikinta yana ratsa nasa jikin yana hura mata iska a kunnenta. Ta jima tana rera kukanta kafin ta samu baccin wahala ya ɗauke ta. Shi kan bai iya rintsawa ba sai ma ɗaukar wayarsa da ya yana chat da mom ɗinsa. Rabin hirar tata duk akan aure take yi masa maganar, yana ta dojewa har dai ƙarshe ya ce mata, "Ni fa mom na riga na yi mata, yanzu haka ma muna tare da ita. Kada ki wani damu kanki da nema min mata, ba burge ni zaki ba. Sannan ba kowace mace ce za ta iya da ni ba, na daɗe da faɗa miki saboda Habibullah kaɗai aka halicce ni." Sauka Hajiya ta yi daga online ɗin saboda ta lura yaron nata ya yi nisa. Ta riga ta san yanzu dare ne a Dubai, amma babu kunya yake faɗa mata yana tare da mace a wannan lokacin. Miƙewa ta yi ta nufi ɓangaren Gwamna Waziri. Yana kishingiɗe da system a gabansa ta zauna, ya ɗago ya dube ta ya girgiza kai ya ce, "Momin yara, ba ki rabo da rigima da yanayinki yau kuma waye ya taɓo ki, Habus ko Tahir?" Iska ta furza ta ce masa, "Yo akwai ɗan banzan yaro irin Tahir ne a gidan nan? Alhaji duk ka lalata yaron nan, ka sakar masa kuɗi yana yin abin da yake so. Yanzu wai ni Tahir yake faɗawa yanzu ma yana tare da matarsa? Ka ji fa wai har mata yi ba mu sani ba. Ina jin sa har ce mata yake wani sannu ki kwanta a chest ɗina, na san kin gaji. Ni Alhaji wani irin tashin iskanci Tahir yake ji ne?" Murmushi Gwamna Waziri ya ce, "Yaran zamani ka haife su baka haifi halinsu ba. Hajiya, ba zan ce wa Tahir je ka nemi mata ba. Ba zan ba shi damarsa don ya lalace ba. Kina gani fa Ingilan na tura shi ya kula min da aiki a can. Amma ya ce ba zai iya tafiya ya bar bebinsa ba. Na ce masa to ya nemi aurenta, zan shige masa gaba. Jiya kuma yake ce min ta ce ba ta son sa. Daga lokacin za ki san Tahir addu'a kawai yake buƙata. Daga lokacin da na kira shi ya ɗaga yana mun kuka yana ihun wai mace ta ce ba ta son sa, mutuwa zai yi. Hajiya, sai dai haƙuri, ɗanki ya shiga hannu." Kasa magana mom ta yi illa huci da take yi, miƙewa ta ce, "Ai kuwa ba hannu ba ko ƙafa ya shiga sai ya kuɓuce. Shegen yaro ya rasa wa zai jajibo mana sai karuwarsa da suka gama lalacewa tare, kuma kai ma da kake irinsa ne har da cewa da shi ya nemi aurenta. Wa ma ya sani ko kai ma shanye ka tai, yo karuwa tana son mutum domin Allah ne?" Murmushi Gwamna Waziri ya ce, "Matsalar ki kenan ɗaukar abu da zafi. Kin san dai halin yaron nan ba juyuwa yake yi ta daɗi ba. Namijin duniya ne, saboda haka ki bi sa a sannu. Ni kaina tsoron hatsabibancin Tahir nake." Ba ta iya jurewa kalaman Gwamna Waziri, saboda haka ta fice daga ɓangaren nasa. Ta koma ɓangaren ta ta ringa kaiwa da komowa. Tabbas dole ne ta shiga tsakanin Tahir da Habi. Wannan abun kunya ne, abun maƙiya su yi musu dariya. Sake ɗaukar wayar ta ta kira shi bidiyo call amma ya ƙi ɗagawa, kos ya san halin mom ɗinsa. Yanzu sai ta gigita masa duniyarsa. Kwafa ta ta ajiye wayar ta kira ɓangaren kula da tafiye-tafiye ta ce tana so maza a shirya mata tafiyar gaggawa zuwa Dubai. First Lady za ta yi tafiya babu ɓata lokaci, suka ce an gama ranki ya daɗe.
Ɓangaren 'ya'yanta mata ta shiga, "Kubura, ke Kubura, ina Bushira? Ku shirya, jibi za mu tafi Dubai. Duk abin da Son yake yi a ƙasan nan sai ya bari ya biyo mu." Kallanta Bishira ta yi ta ce, "Amma mom, kin san halin yaya, baya son ana shigar masa rayuwa ko?" Dakuwa ta watsa mata ta ce, "Da ke da shi ɗin zan haɗa in ci ubanku, na shiga rayuwar tasa, na ce na shiga, ya fitar da ni." Ƙasa ta yi da kanta tana ƙunƙuni, mom ta cafke ta ta ce, "Zan dagargaza ki makira ki tufaffiya almura." Kuka ta fara yi tana buga ƙafa ta ce, "Kuma kawai daga na faɗa miki gaskiya na ga ya ce akwai wadda yake so. To a ƙyale shi mai ya kawo ta, ai komai lokaci ne, amma kun bi kun dame shi da aure aure, bayan ga ya Hafiz nan shi ma yana sharholiyarsa, ko maganar auren ma baya yi. Ni na rasa me yasa kike sawa rayuwar yaya Tahir ido haka mom. Shi fa namiji ne ba kamar mace ba, yana da burukansa da muradansa." Ficewa mom ta yi saboda lura duka halayyar 'ya'yan nata sun yi hannun riga da nata. Hafiz, Tahir, Bishira, dama dama Kubura, ita wannan 'yar I don't care ce. Cikin kwanaki biyun nan sosai Habi ta karɓi gashin azaba a gurin Tahir, duk da rashin lafiyar da take ta fama da ita, amma ya ƙi saurara mata. Sai da ya ga tana neman tafiya garin da babu hanyar dawowa sannan ya ɗaga mata ƙafa, ya kira mata likita, ya sanya mata drip, ya ba ta magunguna tare da injection sosai. Tahir ya ji yana jin haushin kansa da ya kasa fahimtar yanayin ƙuncin da zuciyar masoyiyar tasa take ciki. Ya shiga tashin hankali lokacin da likita yake mata hoton ƙirjinta, yake zayyana masa abubuwan da suke damunta. Bai san sanda wasu hawayen tausayinta suka zubo masa ba. Ko da suka koma gida tattalinta ya ringa yi, ko motsin kirki bai barinta ta yi. Shi ne yake mata alluran da ƙyar bayan an sha daga, saboda shi kam Allah ya ɗora masa jaraba a kan Habi. Ko yaya jikinta zai haɗu da nasa sai ya ji yana son kasancewa da ita. Bacci ne ya zame mata abin yinta, koyaushe tana bacci. Duk da Bishira ta sanar da shi zuwan Hajiya bai wani damu ba, illa dai shiryawa zuwan nata dai ya san ɗan ƙaramin yaƙi za su yi da ita. Ranar da suka taho, Habi a kwance ta yi ne, ciwon baya yana damunta. Ko abinci ba ta iya ci sai ya yi mata dabara yake bata take samu ta ci. Tana haɗiya kamar mai haɗiyar ƙwaya. Kawai yau tun da ya tashi yake jin wata masifaffiyar jaraba na damunsa. Tun yana control ɗin kansa har ya gaza ya riƙo Habiba, jikinsa na rawa ya ce, "Akwai matsala Habi, mara ta ciwo take." Saurin ja ta yi da baya cikin faɗuwar gaba ya bi ta ya ce, "Na san baki da lafiya ba, ba zan yi miki mai yawa ba, kuma wallahi slow motion zan miki, please, ba ni da juriya a kanki kin sani." Jan numfashi ta yi tana ƙoƙarin miƙewa ta ji ya riƙe ta ya ce, "Matsalar ki gaddama kuma ba iya ƙwatar kanki kike a hannuna ba." Zamewa ta jikinta na rawa ta ce, "Ka taimake ni ka ƙyale ni Tahir, bayana kamar zai fita a jikina haka nake jinsa." Lumshe ido ya buɗe tare da lasan lip ɗinsa ya jawo ta ya haɗa ta jikinsa. Ta rinsa idonta, duk wata gaɓa mai motsi a jikinta tana rawa. Ɓalla bum sheet ɗin jikinta ya yi mata guho, ya sanya harshensa yana lasar mazaunanta, yana shafa su tare da mulmula su, yana sa harshensa tsakankanin mazaunanta yana lasa. Tun daga farko har ƙarshe yana tura harshensa matse matsin cinyarta, sai ya lasa ya karkaɗa harshensa, sannan ya zare ya kama na shanunta ya shafa ya mulmula nipple ɗinta, sannan ya ci gaba da tsotsarta. Duk ya gama gigita ta da salonsa da yake saurin fitar da ita daga nutsuwarta. In dai wannan ɓangaren ne Tahir ya ƙware, ya iya sarrafa mace. In dai magana ake yi ta sex to shi expert ne, duk wani salo da lugga ta mace ya santa kamar wanda ya karanta a makaranta. Tun yana yi shi ɗaya har ta fara taya shi da shafa ƙirjinsa, tana shafa kan abarsa da ya yi rawun kamar an saita masa ita idan ta miƙe samɓal, har tsoro tsayin ta ke ba wa Habi. Tunda take da shi bata taɓa ƙarewa ƙwanjinsa kallo ba saboda mugun kwarjinin da yake yi mata. Kwanciya ya miƙe sosai saman gadon, ya ɗago ta ya saita bakinsa kan na shanunsa ta kama a hankali. Ya saki wata siririyar ƙara, ita kuma hakan ya ba ta damar ci gaba da juya harshenta saman ɗinsa. Tana mulmula banana ɗinsa tana lasar ta ko'ina tun daga farkon halittarsa har zuwa ƙarshe. Tare da lasar samanta tana zagaye cycle ɗin samanta da harshenta. Tun tuntuni Tahir ya gama gigicewa, rabon da ta bashi haɗin kai haka tun haɗuwarsu ta farko da ya mata cin da ya sanya mata tsoronsa. Sai yau da yake ji kamar ya kurma ihu saboda daɗin da yake ratsa shi.
Bai yi aune ba ya ji ta sanya aliyar tasa cikin bakinta gaba ɗaya, tana tsotse ta, tana shafa ƙirjinsa, tana murza kan na shanunsa da wani rikitaccen salo. Ai bai san sanda ya ringa sakin ihu ba, yana danna ta yana faɗin, "Wayyo Habi, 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 kin iya ko kin san komai, me yasa kike yi min rowa, ba kya yi min haka kullum?" Ah, yanda take tsotsar shi tana lailaye ɗinsa ya hana shi kataɓus, saboda kaɗan ya rage ya fitar. Haka ta ringa bi da shi da salo-salo har zuwa lokacin da ta ji ya saki wani ihu. Ya danna kanta ya sakar mata ruwansa a bakinta. Ta ringa ƙoƙarin ƙwacewa amma ya hana ta, sai da ta haɗiye shi tas sannan ya zare daga bakinta, ya ɗago ta ya ɗora ta a samansa, ya take ƙafafunta, ya saita tik ɗinsa, ya fara wasa da ita a cikin ruwan headquarter ɗinta yana shan yaji. Bata san sanda ta fusge hannunsa ta kwanta a ƙasa, ta kama antenan nasa ta ringa dannawa da zafi da daɗi, yana taya ta har ta shige. Suka saki nishi a tare tare da fara motsawa a hankali. Ji yayi hakan bai yi masa ba. Ya murgina ta ƙasa ya haye samanta ya fara yi mata kamar yadda ya fara yi mata slow motion. Tana jin wani fitaccen daɗi yana ratsa ta, shi ma yana wani lumshe shayayyin idonsa yana faɗin, "Ah baby, headquarter ɗinki garɗi, oh daɗi, wannan guri zai kashe ni." Taya shi take a hankali, ita ma tana riƙe shi tana ɗaga masa tana kuka biyu. Ko yaushe idan ta kaɗaice da namiji tana jin dama a ce rayuwarta da ƙaddararta ba su zo a haka ba. Tana sha'awar ranar da za ta ji ta daina harka da mazan banza, amma ta rasa yaushe ranar za ta zo. Yi mata yake yana kissing nata ta ko'ina, yana mata alƙawarurruka masu tsayawa a zuciya tare da maimaita mata kalmar "I love you" ta fi 100. Tun kalmar ba ta ratsa ta har yanda yake furta ta yana hayewa yana faɗin, "I love you, I love you Habi, will you marry me?" Yi mata yake da salo mai narkar da zuciya da jiki, yana kuka sosai yana faɗin, "Habi, sanki yana iya zama sanadina. Habi, ki amince min mu yi aure please, kar ki damu da sai kin so ni yanzu, a hankali za ki so ni wallahi. Ba zan iya taɓa zama da wata mace ba Habi. Ah Habi, tun da na ɗanɗana ki ban ƙara sha'awar wata mace a duniya ba." Rufe masa baki tai tana jin wani yanayin da ta kasa gane wani iri ne yana ratsa jikinta. A hankali ta ce, "Tahir, ba zan iya auren ka ba, ka fi ƙarfina. Ina jin a jikina akwai matsala, baka san ni ba, baka san wace ce ni ba Tahir. Kai ɗan manya ne, iyayenka sun ba wa rayuwarka gudunmawa. Na sani ko ni ce ba zan yi wa ɗana fatan yin wannan mummunan ƙarshen ba. Ka ƙare rayuwarka da karuwa mara mafaɗi wacce ta rasa gatar rayuwa ƙarƙashin iyayenta. Me ribarka idan ka auri karuwar Dubai Tahir?" Janye jikinsa ya yi daga nata ya koma gefe ya kwanta rub da ciki. Yana furzar da numfashi, bai san wace rana ce za ta zo ya yi wa Habiba maganar aurensu ta amsa masa kai tsaye ba. Bai san yaushe ranar nan za ta zo ba. Juyowa ya kamo ta ya tashe ta zaune. Ya ɗago fuskarta da take zubar da hawaye, ya sa bakinsa ya lashe ya ce, "Burina kawai ki amince da ni a matsayin mijin da za ki rayuwa da shi ta har abada. Habi, ki yi min alƙawarin duk rintsi, duk tsanani ko wahala ba za ki bar ni ba, za ki tsaya kai da fata tare da ni. Yes, na sani akwai challenge a aurena da ke, amma ni na yarda zan gyara kuskuren da na yi a farko. Ban san dalilinki na sallama min budurcinki ba. Kika ringa bina kina roƙona na yi koma meye da ke na baki kuɗi ki tura wa mahaifinki." Numfashi ya ja ya share hawayensa ya ce, "Da a ce na san a lokacin ke bajinci, wallahi ba zan taɓa yarda na yi mu'amala da ke ba, saboda ban yarda da na zama na farko da zan buɗe ba, na fi son na samu a buɗe na shiga na yi abin da zan yi na fita. Amma kash, ƙaddara ta riga fata. Habi, ni ne kika zaɓa kika yi min kyautar budurcinki a lokacin da kike son sa, kike burin ki ba da shi wa mijinki na sunna. Ta yaya Habi, ta yaya kike so na cire dashen da Allah ya yi sa a cikin zuciyata ba tare da na san lokacin ba, balle na hana?" Shigewa ta jikinsa tana kuka mai gunji tana girgiza masa kai, shi kuma yana shafa bayanta ya ce, "Na tsani wannan rayuwar da muke yi Habi. Ke ce kika sani na tsane ta saboda ke ce macen da na fara raba ta da mutuncinta. Habi, na yi alkawarin ba zan bar ki ki auri wani ba saboda ina son ki, zuciyata ba za ta taɓa hutawa ba, ina kishin ki fiye da yadda kike kishin kanki. Na ji kuma na sani duk da baki faɗa min ba, ba don ra'ayin kanki kika zaɓi karuwanci ba, dole ce aka yi miki kike yin sa, amma me ya yi miki dolen kin ƙi faɗa min?"
Danna ƙararrawar gidan da ake yi da ƙarfi ce ta sa Habi firgita, shi ma sai da gabansa ya faɗi, saboda ya san babu mai yi masa wannan shigar isar sai mom ɗinsa. Doguwar riga ya ɗauka ya miƙar da ita ya zira mata, shi ma ya ɗauki tasa ya sa. Koma ki kwanta ki huta, ina zuwa. Har ya juya zai fita ta riƙo hannunsa ta ce, gabana faɗuwa yake Tahir, waye? Ɗora mata hannu ya yi saman lips ɗinta ya ce, karki wani damu, ki yi abin da na ce kawai. Ficewa ya da sauri ya buɗe ƙofar, kafin ya ɗago ya ji an rungume shi. Ya ɗago da sauri sai ya ga ƙannensa Kubura da Bishira. Ya saki wani ihu ya ce, na yi miss naku long time. Dariya suka yi suka shiga suka zube a kujera. Mom ta saki baki tana kallonsa har wata ƙiba ta musamman. Shiga ita ma ta yi tana ƙarewa falon kallo, ta matsa a tsorace ta ɗauki bra ɗin da ta gani a gefen kujera. Ta ɗago ta kalle sa, shi ma ita yake kallo, ta yi murmushi mai ciwo ta ce, iyakar sani na ba mu yi maka aure ba Tahir, me ya kawo bra falonka? Cikin kunyar ta ce, a mom, na baby na ne fa, ita ma tana ciki ba ta jin daɗi, shekaran jiya ma a asibiti muka kwa. Wani mugun mari ta wanke shi da shi, ya ɗago idanunsa a ƙanƙance da bala'i ya ce, haba mu, kawai don na sanar da ke matata ba ta da lafiya shine zaki mare ni? Sake ɗauke shi ta da wani mari ta ce, wani ɗan iskan limami ne ya ɗaura maka aure da ita bebin taka, da zaka ke kiranta matarka? Mata ai ‘yanci ne da ita, ba a ɓoye ta, ita kuwa wannan ɓoye ta kake. Wai ni Tahir, yaushe ka zama tantiri haka da har kake iya faɗa min duk abin da ya zo bakinka? Dama Jabir ya faɗa min karuwa ka ajiye a Dubai, shi ne ya sa ka liƙe wa Dubai, da ka koma Neja ba ka iya sati ka ce za ka dawo kasuwancinka. Ashe irin kasuwancin da kake yi kenan. Wani abu ya ciki zuciyarsa ya ɗaga mata hannu ya ce, a'a mom, ni fa kika haifa, ba ki haifi Habiba, don haka taking care please. Sakin baki tai tana kallonsa, ba ita ba hatta su Kubura kallonsa suke yi. Shi kam ko a jikinsa ya shige ɗakinsa ya same ta ta yi tsuru-tsuru sai rawa jikinta yake yi. Kamo ta yi ta faɗa jikinsa ya ce, duk kin tsorata wai? Kafin ta yi magana mom ta banko ɗakin ta shigo. Ta tsaya a kansu ta lailayo wata gundumemiyar ashariya ta danna wa Habi ta ce, uwar ma da ta haife ki ta yi asarar haihuwar fata, haihuwar Allah bani. Wato ke ce kika raba ni da ɗana ko? Magana ta yanzu baya ji. Tab, wallahi kin taro kanki jaraba wutar lahira. Maza tattara naki ya naki ki bar min gidana kafin na sa goji ya lakaɗa miki duka, ‘yar iska. Saurin dakatar da ita ya ce, mom, wai me yasa kike haka ne don Allah? Gidanta ne fa, gidan mijinta ne. Gaskiya mom, kada ki shiga rayuwar matata. Very soon za a ɗaura mana aure ko Habi? Ita dai janye jikinta take daga nasa har ta samu ta rabu da jikinsa. Ta tsugunna bakinta yana rawa ta ce, ki yi haƙuri mom, ba ni na kawo kaina ba. Sato ne ya zo ya ɓoye ni a nan. Na ce ya ƙyale ni ma na tafi yaƙi. Wata tsawa mom ta daka mata ta ce, wace mom ɗin taki? A haba ‘yar nan, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni kam Saratu ban haifi karuwa ‘yar oya oga ba, sakarya kawai asararriya wacce ta rako mata duniya. Wannan uwar da ta haife ki ma ta yi asara. Momi ya kira sunanta da ƙarfi tare da kallon Habi da take durƙushe jikinta na tsuma. Tabbas ba don darajar Tahir da kuma shekarun mom ba, da sai ta yaga ta, saboda a duniya ta yarda da kowace wahala da cin mutunci, amma banda taɓa mata martabar iyaye, musamman addanta. Miƙewa ta tana girgiza kanta, tana haɗa kayanta a jakarta tana kuka. Ita kuma mom bata daina zaginta ba, tana kwashe mata 'yan ragowar albarkar da ta rage mata a jikinta. Doguwar rigarta ta ɗauka ta sa, ta ɗauki jakar hannunta ta raɓa za ta wuce, ya cafko ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, Mom, kada ki soma yin wannan gangancin. Babu inda Habi za ta je, in kuwa kin matsa to ni ma zan bar miki gidan. Sai ku zauna a ciki, ni na koma hotel ɗina mata. Sake buge bakinsa ta ce, idan ka ƙara cewa wannan munafukar yarinyar matarka, wallahi sai na yi maka baki ka lalace. Ko da yake dama ai ka lalace ɗin, tunda har ka fasa garɗin mace ajiye ta ma kake a gidanka. To bari ka ji ma Tahir, yau ƙafa ta ƙafarka, in ka ga na bar ƙasar nan to tare muka tafi da kai, tunda abin naka iskanci ne, aure ma zan yi maka don ubanka. Bincikewa Habi ta daga jikinsa ta ɗauki hanyar fita da gudu, shi ma ya bi ta yana kiranta. Ita ma Hajiya binsa ta riƙo rigarsa, ya san halin Habi sare zuciya ce da ita kamar masifa, ba ta ɗaukar wulaƙanci in ba nasa ba, shi ya sa hankalinsa ya tashi.
Ku kasance da mu a shirinmu na gaba, masu sauraro, domin jin ci gaban wannan labarin naku na Mai Sandar Girma, wanda yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora shiri na gaba za a sanar da ku.